Duk abin da ka ga ya sa aka barin mu baya, na farko rashin ilimi cikakke, na biyu rashin haɗin kai da ba da goyon baya ga abin da ake yi. Da ana ba da goyon baya ga irin abubuwan da ake yi mana ci gaba, da mun wuce inda muke. Haka muna kira ga jama'a mu, duk sanda abu ya zo, a sa hankali da basira, kada a ce abin nan na wane ne, a'a, a diba a ga shin abin nan yana da amfani in an yi shi ko bai da. In yana da amfani a ƙarfafa shi, in bai da amfani a shiga a ga yana da amfanin ko bai da. In an ga bai da amfani, sai a ba da shawara a haɗa kai ya za a yi a sako abin da yake da amfani cikin wannan. Kaga wannan shine ci gaba.
Jama'a, Assalamu alaikum. Khadija Abdullahi Yabuci a cikin shirin Duniyar Kasuwanci daga nan Amhar TV. Kuna iya samun dukkanin shirye-shiryenmu da ma labaran duniya a shafinmu na YouTube channel, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Muna tare da Alhaji Abubakar Cika, Sarkin Gishiri, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Sokoto. Ga yadda tattaunawarsa tare da Nuhu Abubakar Dambuwa ta kasance.
To, sauƙin abinci da an ka samu, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana sassabci, ya ba mu ruwan sama, kuma ya albarkaci abin da aka noma. Kowa na godiya ga haka, wannan sauƙin rayuwa da aka fara samu. Saura muna roƙon Allah ya sa muna da cimaka cikin wannan abinci, kuma ya sa muna albarka cikin noman ga namu da aka yi, kuma ya sa ma abincin albarka. Kuma muna son mu sa kishi ga zukatanmu 'yan kasuwa don sauwaƙa ma al'umma cikin wannan abinci. Kada mu yi ƙoƙarin ƙara ma abinci kuɗi bayan gashi Allah sa an same shi kuma ya sauwaƙa. Bayan wannan kuma, bisa ga gargaɗi ga masu sai abincin mu suna hita da shi waje, ya kamata hukumomi da shugabanni da hukumomin tsaro da kingin al'umma, shugabannin da ya cancanci su sa idanu ga waɗannan abubuwa, yana da kyau sa idanu dangane da kwashe abincin mu ana hita da shi waje ba bisa ƙa'ida ba. Alhali mu nan muna da buƙatar abincin nan, muna son ya ci gaba da yin sauƙi, to kuma ana kwashe abincin nan ana hita da shi. Ya kamata hukumomi su duba, su daidaita, su ga yadda ake hita da waɗannan abubuwa, musamman bakin boda da hanyoyin boda da kinginsu. Ba a hana a sai abinci, maƙotanmu sai abinci ba, amma a san yadda za a sayi, kada a kama kwashe abincin nan ɗan lokaci kaɗan a dawo abinci na hauhawa. Haka ma wajen masu saye su ma suna ɓoyewa don su matsar da mutane. To duka don Allah a yi taka tsantsan, a sa tsoron Allah, a taimaki al'umma cikin wannan yanayi. Ba a ce ba a saya abu a aje ba, to amma dai kada a yi yanda abincin nan za a tsara mishi kuɗi yanzu a sai shi da tsada, a tafi a ɓoye, ɗan lokaci kaɗan a ta ƙara mishi kuɗi sai ya koma turken shi mai cako, kamar yanda da masu saye da masu saisuwa ɗin duk ana da laifi, kowa san laifin shi, a yi ƙoƙari a gyara domin a taimaki al'umma. Ai kai ma ka sani, duk ɗan kasuwa ko kuma duk waɗanda ke tu'ammali da shugabanci da kinginsu, abin da suke so su ga cewa an samu cigaba, an samu rangwame, an samu sauƙin rayuwa ga al'umma. Koyaushe idan muka yi mitin muna jawo hankalin membobinmu na cewa su sanya tsoron Allah cikin abin da suke yi, su kyautata kasuwancinsu, kada su taimaka wajen matsar da al'umma. Duk wanda ya taimaka wajen matsar da al'umma, to shi ma zai ga ba daidai ba. To da ka yi haka, gwamma ka zo ka yi taimakekeniya, ka taimaki al'ummarka kuma ka sawwaƙa. Haka muna iyakacin ƙoƙarinmu a ƙungiyance na membobinmu su gane cewa menene ake yi, ina ne ya kamata mu ƙara aza su ga hanya wadda za a samu maslaha, su ma su samu kyautatuwar kasuwancinsu. Wannan shine aikinmu kuma muna ci gaba da shi in Allah ya yarda. Ai babu haɗin kai irin taro, koyaushe ana kiran taro, ana wayar da kai, ana samun saƙonnin abin da ke faruwa a ƙungiyoyi daban-daban wanda sun ka shafi matsalar abinci. A koyaushe mukan samu ga shugabanninmu na reshuna cewa me yake faruwa. Muna ji, inda ya kamata mu ɗau mataki muna ɗauka, inda ya kamata ma mu yaba musu muna yaba musu, inda ya kamata mu tsawata muna tsawata. Muna fata dai Allah ya sa wannan abu ya miƙe kuma ya sa zama alheri gare mu dukan mu dukan mu. Ai shi kasuwanci, kamar yadda ka ji an ce halal ne a yi shi, neman ilimi wurin kasuwancin nan wajibi mana, domin Duk wanda ya je kasuwa bai san ma abin da zai yi kasuwa ba, ta in ya zo da abin da zai saisuwa da abin da zai samu, in bai annaya ba, haram za ta shiga ciki. To duk abin da haram za ta shiga ciki kuma Allah zai iya tambayar ka, to ya kamata ka nemi sanin abin da Allah ya ce a wannan lokaci. A lokacin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, halifar shi na ɗaya, Sayyidina Abubakar, yakan shiga cikin kasuwa, yakan jarraba 'yan kasuwa a lokacin da suke kasuwanci, yana tambayar su sanin hukuncin saye da saisuwa. Idan ya isko ka yi daidai ga hukunci, ka ci gaba da kasuwanci. Idan ya isko kana da akasi, ya umurce ka ka je ka nemi ilimi domin ka samu wannan garaɓasa. Abin da ake nufi, kasuwanci Allah ya halatta a yi shi, kuma ya ce a nemi ilimi akan a yi shi domin a samu lada. Idan baka yi shi ba daidai ba, za ka tafka kurakurai kuma Allah zai baka zunubi, kaga ba daidai ba ne. Don haka ya kamata duk abin da za ka yi, ai Allah ma subhanahu wa ta'ala ya ce wasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Bisa ga wannan aya, duk abin da baka sani ba, to ka tambayi waɗanda suka sani domin su sanar sheka da kinginsu. Wajibi ne ga makarantunmu waɗanda ya kamata a yi harkoki na kasuwanci, kama na ilimi na addini da na zamani, a sanya harkokin kasuwanci ciki domin faɗakar da ɗalibai, tunda su ne za su zamo manyan gobe, domin samun ci gaba da kuma amfani gare su da kuma al'umma. Kowane shugaba mai kishin al'umma shi, to dole shi kishin al'umma shi, shi ba da gudunmuwa yadda za su ƙarfafu domin jin daɗin rayuwarsu da samun bunƙasar abin da ake yi, in kasuwanci ma in ba kasuwanci ba. Kuma duk lokacin da wani abu ya zo na wayar da kan mutane ko na ci gaba gare su, to su kansu mutanen nan suna son ci gaba, kuma ya kamata su ba da goyon baya cikakke don samun cikakken abin da ake nema. Duk abin da ka ga ya sa aka barin mu baya, na farko rashin ilimi cikakke, na biyu rashin haɗin kai da ba da goyon baya ga abin da ake yi. Da ana ba da goyon baya ga irin abubuwan da ake yi ma na ci gaba, da mun wuce inda muke. Haka muna kira ga jama'a mu, duk sanda abu ya zo, a sa hankali da basira, kada a ce abin nan na wane ne, a'a, a diba a ga shin abin nan yana da amfani in an yi shi ko bai da. In yana da amfani, a ƙarfafa shi. In bai da amfani, a shiga a ga yana da amfanin ko bai da. In an ga bai da amfani, sai a ba da shawara a haɗa kai ya za a yi a sako abin da yake da amfani cikin wannan. Kaga wannan shine ci gaba. To fatan mu, abin da muke faɗi ga abubuwa ba ga baki ba, Allah ya sa zan cikin zukatanmu, kuma Allah ya sa mu sa ihlasi ga duk abin da mun ka faɗi da kuma niyoyinmu. Kuma muna kira ga 'yan kasuwanmu da kingin al'umma, mu zama masu jin tsoron Allah a duk inda muka samu kanmu, mu kyautata ma al'ummanmu, mu rangwanta musu, mu ma Allah zai rangwanta muna, kuma Allah zai kyautata mana.
Shirin Duniyar Kasuwanci kenan da ya zo muku a wannan tashar ta Amhar TV. Sai dai kada ku manta, kuna iya sauraron dukkanin shirarruwanmu na Amhar TV da ma labaran duniya a shafinmu na YouTube, Facebook, TikTok, Twitter da sauran kafafen sadarwa. Khadija Abdullahi Yabo daga tashar Amhar TV nake muku fatan alkhairi.